Ya zo ne don ya sanar da ku addininku. To anan ne aka gana shi addini al-islam wal iman wal ihsan shine addini. To ilimin musulunci shi ake cewa shari'a, ilimin imani shi ake cewa ɗariƙa, ilimin ihsani shi ake cewa ɗariƙa. Wato a shari'atu ma'anar shi an ta'budu Allah, a ɗariƙatu ma'anar shi an taqsud Allah, al-haqiqatu ma'anar shi an tashhad Allah. Wannan ka bauta wa Allah, wannan ka nufa Allah, wannan ka shaida Allah. Aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Saboda haka yan uwa, mu lura da wannan da kyau. Wannan shi ne saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Kuma malamanmu da shehannanmu suka dinga yi mana bayani daki-daki, dalla-dalla akan waɗannan abubuwa. Saboda haka bai halatta ba ga bawa ya bar shari'a saboda dariƙa, ko kuma ya bar shari'a saboda hakika. An tambayi shehin mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wai shin za a iya yi maka ƙarya? Ya ce ƙwarai, an yi wanda ya fi ni ai, manzo Allah. In an yi maka ƙarya, ya za a yi mu gane? Ya ce iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fa khuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. In kuka dace na ce, to ku auna maganar da ma'aunin shari'a, in yi daidai ku karɓa, in bai daidai ba ku bashi. Saboda haka yan uwa, duka ɗariƙun sufaye akan haka suka ginu. Shugabansu duka na zamaninsa, Imamul Junaidu, yana cewa dukkan ɗariƙu ƙofofinsu a kulle suke, sai dai wanda ya bi tafarkin manzan Allah. Saboda haka ko kana ɗariƙa, in ka bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to shehannan ɗariƙa sun baka. Haka shi ne ya faɗi: a ya nasu khallu hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dara jidda barayi. Saboda haka yan uwa, mu lura da wannan da kyau. La tattali billazi zalat shari'atuhu an walau ja'a bil anba anillah. Wannan shari'a ɗin nan ita ce farko, to sannan ɗariƙa ta biyo baya, to sannan haƙiƙa ta biyo baya. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana wannan mazauni. Muna maraba da kowa, muna gaida kowa. Samari, tashi ku nemi ilimi na addini, ku nemi ilimi na zamani, ku yi sana'a. Ko biyo wata ne ka dinga saida ko kalanzir, ya fi karkami ka mutane hannu kana roƙonsu. Babu abin da ya kai roƙon mutane kaskanci. Ku tashi ku yi himma, ku yi karatu na zamani, ku yi karatu na addini, ku yi sana'a. Kar ku yadda mutumin da baya karatu, baya sana'a, baya ibada ya zauna da ku. Duk mutumin da ya aboki da mutumin da baya karatu, baya sana'a, baya ibada, sai ya yi nadama a rayuwar shi. Don duk abin da ka aje sai ya ɗauki. Ka ɗauka zakiru ne, ba zakiru ba ne. Ba karatu, ba sana'a, ba ibada, me ke ci? So da ka in kun aje wayoyi sai kwashi, in kun aje carbi ne masu ɗan tsada sai kwashi. Ba sana'a, ba karatu, ba ibada. So samari, tashi ku yi himma, ku kalli yadda zamanin mu yake tafiya ne. Duk mutumin da bai karatu ba yanzu, bai sana'a ba, bai ibada ba, wallahi sai ya yi kuka da idan sanan gaba. Akwai abokan zamanmu sauran musulmi, ba irin zagin da ba sa yi mana, ba irin sharrin da ba sa yi mana. Su ce mun ce Salatul Fati ta fara Qur'ani, su ce muna bauta farin kyalle, su ce shehinmu ya ce kaza, shehinmu ya ce kaza. Kullum mai ta wahala muna ɗauko littattafai muna dubawa mu gani Har mu gama ba za mu gani ba. Yanzu kamar Jawahirul Ma'ani, mun karanta daga farko mun sauke, mun karanta mun sauke, mu ga a ina Shehu Tijjani ce Salatul Fati ta fa, a ina ya ce Salatul Fati ta fa Alqur'ani, har yau ba mu gani ba. Amma abun mamaki, su kuma da sun buɗe sai su ga wurin, kuma mun ce an nuna mana sai wurin ya bace. Wannan abu yana damun mu, amma mun gode Allah saboda mun tabbatar bai taɓa faɗin irin wannan magana ba. Dan abin da ya tabbatar mana da wannan, akan karatun Alkur'ani ya rayu, akan ya rasu, almajiransa akan haka suke. Shehu Ibrahim Kaulaha ya ishe mu ishara, kullum aikinsa kenan karatun Alkur'ani. Saboda ƙwarewarsa akan Alkur'ani, lokacin watan Ramadana ba baƙaƙen mutane suke zuwa ya fassara musu Alkur'ani ba, Larabawa ne suke zuwa. A ce maka mutum baƙi ya fassara wa Larabawa Alkur'ani, ka san wannan kam ya kai motar fahimtar Ƙur'ani kwano. Sannan ga Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kwanan nan aka yi azumi, azumin ya wuce, ga shekaru, ga girma, ga nauyi, amma haka zai zauna ana karanta Alkur'ani, maja bakin ma in yi kuskure shi zai zungure shi. Sannan aka janyo aya ɗaya, duk ayar da ta kama da ita a Qur'ani sai ya nemo su, sai ya haɗa su, sannan ya fassara. Wanda suke da irin waɗannan mutanen za su iya cewa wani abu ya fi Alkur'ani? So haka wannan ba wai mun damu ba ne, muna wayar da mutane ne. Akwai waɗanda ba su fahimci komai ba, suna ɗauka kamar abin da ake faɗi gaskiya ne. To waɗannan mutanen da ke faɗin wannan maganganun suna nan suna ta ƙoƙari, suna ta karatu. Yau duk inda kaga ɗan boko sai kaga su yake bi, 'yan siyasa waɗannan mutanen suke bi, da jahilai da wawaye su suke bi. Saboda me? Saboda suna da wani irin tsari na tafiya da zamani. In ka kunna TV su za ka gani, in ka kunna rediyo muryarsu za ka ji. To ku kuma samari kuna zaune, waɗansu saboda kiwiya sun zuwa neman ilimi, waɗansu kuma saboda lalata da tsiyacewa suna ganin ma ilimin hijabi, ba za su nemi ilimi ba. So nan gaba idan shehannanmu suka kare, ku ne manya. In ba a nemi ilimi ba, da me za a kare wannan matsalar? Don Allah ku fita daga cikin irin matasan da suke kiwuyan neman ilimi, ku tashi ku himma. Al'adar mutane, wanda suka gani a TV yana jawabi da wanda suka ji muryarsa a rediyo yana jawabi shine mai gaskiya. Mu kuma muna zaune haka. Saboda haka ya kamata mu tashi mu yi ƙoƙari, mu himma, mu nemi ilimi, mu yi sana'a, mu yi ibada. Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya maimaita mana wannan mazauni. Khalifa Sheikh Baba Ali, yadda ya zo lafiya, muna roƙon Allah, Allah ya maida mana shi gida lafiya. A ƙarshe abin da za mu faɗa kamun ɗaura aure shine, duk mutumin da ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya har ya kwanta bacci bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to ya tabbatar sharuɗan ɗariƙan ba su cika ba. In dai ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya sharuɗan ya cika, ba za ka iya kwanta awa 3 kana bacci bai zo ba. In ka ga bai zo ba, to za ka iske ba ka sallah a kan lokaci, ko kuma kana sallah a kan lokaci amma kai kadai ba cikin jam'i ba. Kuma sharaɗin ɗariƙa ne dole a yi sallah a kan lokaci, kuma dole a yi sallah a cikin jam'i. Na biyu, in har sharuɗan kula da sallah a kan lokaci cikin jam'i ya cika, to za ka iske ba ka lazimi a kan lokaci, ko kuma kana yi a kan lokaci amma carbin bai cika ba, ko kuma carbin ya cika amma zugewa kake, ba ka yin shi daki daki.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Salati ka yi shi shi ma dalla dalla, ka dinga jin shi yana yawo a jininka, yana shiga ɓargonka, yana shiga jijiyanka. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahi kun ji na rantsi muku da Allah, duk mutumin da zai wurdin ɗariƙa daidai ba sai ya yi dafa'i ba. Ni shaida ne, ba sai ya yi jalabi ba. In ga Batijani yana ta wurdin kuɗi ko yana ta wurdi wai makiya sun mai yawa, bai riƙe ɗariƙar da kyau ba. Kai wurdi sosai, duk duniya ta ƙika. In aka baka labari sun ɗauko makamai, in baka jin bacci, kai bacci a lokaci, ba abin da zai faru. Wallahi ba matsalar ma da za a samu da makaman za su kashe kawunansu. In ka ga gaban ka yana faɗuwa, ba ka da gaskiya a cikin ɗariƙar Tijjani. Allah, in kana da gaskiya, kar gaban ka ya faɗi. Saboda haka idan waɗannan sun cika, ana sallah akan lokaci cikin jami'i, ana wazifa akan lokaci cikin jami'i, kuma annabi bai zo ba, to ka duba za ka ga kare na iyayenka ne, ko kare na babanka, ko kare na babanka. Wallahi in ka na ɗaya a cikinsu, ko kana sallah akan lokaci cikin jami'i, wazifa akan lokaci cikin jami'i, lazimi daki daki, dalla dalla, manzo Allah ba zai zo ba. Matuƙar kare na iyayenka, ba zai zo inda kake ba. In kuwa sallah ta cika daidai akan lokaci cikin jami'i, lazimi ya cika daidai, wazifa ana yin shi akan lokaci cikin jami'i, ana bin iyaye, kuma ka kwanta annabi bai zo ba, to za ka ga kana cutar Tijjanawa. Zaginsu ko cutarsu guba ne. Kuma ba a taɓa yin mai cutar Batijjani ya kare lafiya ba, a taɓa yi tun da Allah gina duniya, ba a taɓa yi. Shi yasa in har ka riƙe waɗannan bayanan da muka yi, kana yin su da kyau, kana yin su da kyau, sai ka ga wani yana ƙinka ko yana cutar ka ko yana shirya makaru, kar ka ce wai za ka rama, ka ba shi lokaci kawai, za ka ga yadda zai koma. Wannan kara ɗauka wai muna ba ku labari ne, abin da muka jaraba ne muka gani. Ni ɗin nan da nake zaune a nan, na jaraba na gani. Mutane da suna gani kamar wai ina da wani wuri da nake karanta. Gaskiya ne, ina faɗa, ina cewa ƙalubalen mutanen Kaduna, duk saurayin da yake numfashi a cikin garin Kaduna, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in har ya ce maka wai shi abokina ne, wai mun zauna tare, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, bayan ya gama ka ce to ya gaya ma gaskiya, da muka zauna wani irin zama muka yi? Ban cire maka ba. Duk mutumin da ya ci in yi sa'ana ne kuma ya ce ma shi abokina ne, to in har zai iya duba Allah ya cire abin da ke zuciyarsa, zai gaya maka ya amfana da ni a cikin ɗarikar Tijjaniya fiye da baban shi. Wallahi malam, fekewa ne da bushewar ido kake ganin abin da kake gani din. Ban cire ma kowa ba. In dai mutum ya ce wai shi abokina ne, zai zo na baka labari, bayan ya gama ka ce wani duba Allah, yaya zaman naku yake? Waɗansu da yawa ko ɗari ba su gani ba a gidajensu, albarkan mu'amalar mu da su suka same ta. Amma saboda yanayin garin, ka san Kaduna ba za ka zama babba ba sai ka ƙware a yaudara da makirci. Wannan garin ba garinmu ne, ba za ka zama babba ba sai ka ƙware wurin makirci da yaudara da zagi. Mun ga samari da yawa waɗanda suna so su girma, sai su aje carbi, maimakon su kama salatul fati yadda muke yi, sai su kama zage-zage. Ƙarshe sai ka ga wani abu ya faru, sai ka gana cewa an jefe shi. Ba wanda ya jefe shi, shi ya jefe shi. Rigima ya ɗago wadda ta fi ƙarfin shi. Maganar wuridi, wannan na faɗa ne saboda ku matasa. In dai wurdi ne na ɗariƙar Tijjaniya, in dai an rubuta shi kuma ya fita, to na karanta shi, kuma ba na bari in na fara karanta sai na haddace, sai na je yana yawo a ƙwaƙwalwa na, sannan zan bashi. Tun ban taɓa zaton ma wani abu zai faru ba. Hizbus Sahi Yadda ka san ka ɗauki kofin ruwa ka sha, haka nake jin. Shi yasa ban taɓa jin shakka ko tsoro ko wani abu. Duk abin da kake gani yake faruwa, sai dai kai daga nesa ka dinga jin tausayi ko jin nauyi. Ni ko Allah Allah, dan wani lokaci ma ina son wani abu ya dan faru dan yi training ga yaya wurin da yana motsi kuwa. Wallahi ba zan taɓa zuwa in tsokano ka ba, amma in ka ce za a yi, ba zan ce a bari ba. Zan ce a yi kai har ma ya bayyana.
Allah.
Menene dalili? Duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa na yarda da shi, kuma na yi imani. Wallahi ba na shakka Shehu Tijjani, ba na shakka Shehu Ibrahim. Kuma duk abin da suka zo da shi zan karɓa in ta yi, ba ne na zan ta yi, zan ta yi, zan ta yi, zan ta yi, ba denawa. Kuma maganan karatu, ban taɓa daina karatu ba. Na taso na ga gidanmu malamai, littattafai ne cikin ɗakunan iyayenmu, kullum cikin karatu suke. Zan yi mamaki mutumin da ya taso bai gaji karatu a gidansu ba, bai gaji ibada ba, ya ce muna hana karatu ko muna aikata wani abin da ba addini ba ne ko ba shari'a ba ne. Zan yi mamaki, zan yi mamaki. Saboda ka yan uwa samari, duk abin da kuka gani an ce Shehu Tijjani ne ya yi ko Shehu Ibrahim, ku je ku nemi izini ku yi ta karanta, kar ku daina karanta. Ina jin labari ana cewa saifi tana janyo talauci. Ni kuma aiki na kenan, aiki na kenan saifi. Yadda ka san sunan mu ɗaya, kuma ni ban ga talauci ba, ban ga talauci ba. Wannan taron nan da muka yi, ban je ƙofa gidan kowa ba, ban ce kuma a je ba. In wani ya ce maka an aiko shi, shi ya kawo kanshi, kuma ba ni na aike shi. Da maganan maulidi da maganan taron walima na saukan Qur'ani ko haddin Alqur'ani, ba na zuwa gidan wani. In kaga ana yi ka zo ka, ba zan ce ka bari ba, domin kana so mu tarayya da kai ne a cikin aikin alkhairi, amma ba zan tura a je gidanka a je a roƙe ka wani abu. Wannan ina so samari yan uwanmu Tijjanawa mu tafi a kan shi. A ƙarshe, duk mutumin da ba za ka iya taimakon sa ba, kar ka cuce shi. Duk mutumin da ba za ka iya ba shi abin hannunka ba, kar ka ƙwace na hannun shi. Duk mutumin da ba za ka iya shiryar da shi ba, kar ka batar da shi. Duk mutumin da ba za ka iya matsar da shi gaba ba, kar ka janyo rigarsa baya. Duk mutumin da ba za ka iya yi masa hanyar da zai bi ya taimaki rayuwarsa ba, in ya samu hanya kar ka toshe. Duk mutumin da ya aikata alkhairi ba za ka yabe shi ba saboda hasada, kar ka zage shi, ka bar shi wanda suka amfana da shi su yabe shi. Duk mutumin da ya faɗi ƙasa ba za ka iya ɗaga shi ba, kar ka taka shi, ka bar shi wani ya ɗaga shi. Allah ya maimaita mana. Allah ya ba ku ilimi mai yawa mai amfani. Allah ya ba ku arziki mai yawa mai amfani. Allah ya ɗauke dukkan fitintunu a cikin ƙasar Najeriya. Za a yi zaɓe kwanan nan. 'Yan siyasa suna ta yawo, suna ta bin malamai, suna ladabi. Ina janyo hankalin malamanmu a matsayina na masoyinsu, almajirinsu. Don Allah, don Annabi, ɗan siyasa ya zo, kar a nuna kwaɗayi abin da ke hannun shi. Idan ɗan siyasa ya zo, a ce da shi, to shi kenan, ka ce kana so a zaɓe ka, yi to muna da makaranta za ka gyara mana, muna da matasa guda nawa za ka sama wa aiki, muna da matasa guda nawa za ka sama wa makaranta. Waɗansu mutane haka suke, wanda kuma yaƙanmu suke da wannan aikin da suke, amma mu sai ya karɓa abin da ke hannun shi, da ya ci ya rabu da mu kenan. Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya. Zaton da ake ta yi za a yi fitintunu ko za a yi menene, ba abin da zai faru, albarkan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma albarkan manzo Allah, Allah ba zai ba mu shugaban da zai zalunce mu.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ko Yahudu da Nasara sun haɗu dan su taimake shi. Albarka soyayya da muke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wannan tarukan da muke yi, muna roƙo Allah ya dube mu da idan rahama, ya tausaya mana. Yau ba ƙasar da ake karanta Alkur'ani kamar Najeriya, ba ƙasar da ake wa Annabi salati kamar Najeriya, babu ƙasar da ake tara mutane don soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaddatan Dala'ilu da yawa, mahaddatan Ishiriniya da yawa, mahaddatan Alburda da yawa, mahaddatan Hamziya da yawa, mahaddatan diwani da yawa. Muna roƙo ko dan wannan Allah ya tausaya mana.
Amin.
Mun sani ana ta yin wasu abubuwa, shirye-shirye na juyar da zaman lafiya a Najeriya, a kawo rashin zaman lafiya. Kar Allah ya bada yi.
Amin. Amin ya
An shayi, an daɗe ana yi, amma Allah bai yadda ba. To muna roƙo da rayuwarmu Allah ya bashi mulki.
Amin.
Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Shehu.
Yan matanmu Allah ya aurar da su. Zaurawanmu Allah ya aurar da su. Matasanmu Allah ya aurar da su. Allah ya ba su abin da za su yi hidimar auren. Waɗanda suka yi auren ba zaman lafiya, Allah ya zaunar da su lafiya. Waɗanda kuma suka yi auren babu haihuwa, Allah ya ba su. Marasa lafiyanmu Allah ya ba su lafiya. Iyayenmu da suka gabata, Allah ya gafarta musu. Shehannanmu da suka gabata, Allah ya gafarta musu. Kowa a nan yana da wata buƙata, watakila ya taɓa faɗin buƙatar, watakila ko bai taɓa gaya kowa ba. In dai ta alkhairi ne, kar Allah ya sa ya tashi a nan sai Allah ya biya ta. Kowannen mu yana da damuwa, Allah ya san damuwar. In ya taɓa faɗa, in ma bai taɓa faɗa ba, Allah ya san damuwar, Allah ya yi. Wanda yake so ya riƙa cin abincin da yake so ko ba kuɗi ko ba na haramun ba, ya sa riga irin wanda yake so ko ba kuɗi ko ba na haramun ba, ya kama Salatin Fatihi ma. Abinci sai ya bayar, riga sai ya bayar. Salatin Fatihi ma wurga taskaci ta buɗewar ƙofofin dukkan alkhairi. Ba wani abu ne saka ji ana zagin ta, bai wadda yake cikin ta. Kullu zuni matin masu Salatul Fati, alkhairin da yake cikin ta ne. Za ka ji ana cewa ba salatin Annabi ba ne, salatin wata mata ne a Morocco sunan ta Fati. Ka ce ko na Lami ne zami. Ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samad.
Amin ya Shehu.
Wa kun mujisan lana ya wahidul ahad. Ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala walad. Ajis ubaidan wa farrij karbahu abadan. Ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu. Anta al-qiyas li kulli khaifin wajal. Ya rabbu, ya haqu, ya man la lahu didd. Farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسب.
Amin ya Shehu.
بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أصحابه السلام.
Amin. Amin ya Shehu.
Akwai aure da za a daura. Ɗaya daga cikin 'yan uwan mutanen Ghana ya ga wata daga cikin 'yar uwarmu 'yan Najeriya, yana son ta da aure. Saboda haka yanzu muna roƙo 'yan uwa kar a tashi, ko da mun shafa addu'a, a zauna. Yanzu malamai za su daura aure. In suka daura aure, sannan za a ba su su cika mana da addu'a. To sannan kowa ya tashi ya koma gidansa. Wanda bai da mata kuma yana so ya aure bai samu, yi tawassuli da wannan auren da za a daura. Insha Allah, Allah zai ba shi mata, kuma Allah zai ba shi abin da zai yi hidiman auren da shi. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Masu karɓan dariƙa ɗin nan da aka yi magana, su bari a daura aure, su bari a daura aure. Kuma maganar saifi da muka yi, ba mu ce ka je ka kama saifi ba izini ba. Abin da ke janyo talauci akan saifi, rashin izini ko karanta ta ba mu guni.
In dai da izini da muguni, to a yi ta bugawa kawai. Amma in kana tsoro ka bari, ni kam na yi, na yi kuma ban bari ba, har yau yi nake. Alhamdulillah. Saboda Shehu Tijjani ya ce, ilamu anna hizbas saifi wa salatul fati lima ughliqa yughniyani an jami'il azkari. Da saifi da salatul fati, saifi za ta yi maganin maƙiya, salatul fati za ta janyo dukkan alkhairi. Waɗannan biyun kawai in ka kama ya ishe ka. Amma ba saifin ba salatul fati, kana ta wurdin aljanu, kana ta karanta sunan aljanu, aljanu ne zai kare ka? Allah kiyaye.
Amin.
Sai a ba.
Allah ya albarka ga wannan aure, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mu shaida wannan aure. Alhamdulillah. Malam Faruku, Malam Abdullahi waliyin Fadimatu ya aurar da ita na Alhaji Habibu Usman, shine waliyin Abdullahi, shine waliyin Fadimatu, ya aurar da ita ga Malam Umar Faruk bisa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bisa sadaki naira 100,000. Malam Umar Faruk ya biya sadakin matarsa a kuɗi hannu. Allah ya albarka ga wannan aure. Daga yanzu nan da aka ɗaura aure zuwa ila masha Allah, nauyin haƙoƙi na karatu na sa ido ya tashi daga kan Malam Habibu. Malam Habibu Usman ya koma wuyan Malam Umar Faruk. Kamar yadda aka saba faɗi da Hausa, da ciyarwa, da shayarwa, da tufatarwa, da wurin zama, da kuma duka ayyuka na da sa ido, da tsayawa, da dagewa, da tarbiyyarta, da sa ido a kan sha'anin rayuwarta gaba ɗaya da addini, yana wuyan Malam Faruk. Allah ya ba shi ikon yi mata adalci, Allah ya sa su zauna lafiya, ita kuma Allah ya ba ta ikon yi mishi biyayya bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke neman irin wannan ba su samu ba, Allah ya ba su. Wakilin shi Malam Faruku, ya sunan shi? Sheikh Muhammadu Fatih, a isar da wannan sako ga Malam Faruku. Allah ya albarka ga wannan aure. A karanta Salatul Fatihi uku. والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياخ ورضا الوالدين. اللهم اجعل ما نحب فيما تحب وترضى. اللهم اجعل في اختيارك اختيارنا ولا تجعل إلا إليك اضطرارنا. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم، واجز لكل من إلينا أحسن وجازه عنا جزاء الحسنة. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيره. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.